فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. Kamar yadda ya gabata a satin da ya wuce, mun yi ainihin shimfiɗa game da wannan karatu da muka fara na fiƙihu, a inda muka gabatar da takaitacciyar muƙaddama, wata shimfiɗa game da muhimmanci da buƙatuwa zuwa ga ilimin fiƙihu da kuma abin da ya kamata da ya gabata kamar yadda ya gabata. Sannan a yau insha Allahu, kamar yadda muka yi alkawari, za mu shiga kai tsaye cikin karatun wannan shi littafi da muka yi alkawari za mu kawowa, shine littafin Muntakhabul Ahkam, wanda aka rubuta shi daidai da fatawoyi na Asayid Ali Al-Husaini Al-Khamenei hafizahullah, wanda ya rubuta wannan littafi shine a Sheikh Hassan Muhammad Fayyad Hussein Al'amili. Malam sai ya fara da yin muƙaddama, wato sharar fage game da shiga wannan littafi nashi. Yake cewa muqaddamatun, ma'ana hadhihi muqaddamatun, wannan abar gabatarwa ce domin shiga wannan littafi. Ma'ana wannan muƙaddama khabar ne, labari ne na mubtada da aka share, takdirin mubtadan shine hadhihi. Yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yake cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan Allah Maɗaukakin Sarki Ubangiji na talikai baki ɗaya, sannan yana mai yin salati, yana mai yin taslimi a bisa mafi ɗaukaka na halittu ga baki ɗaya, abin aikowa rahama ga talikai baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da 'ya'yan gidansa daɗaɗa kuma tsarkaka. Yake cewa nazaran lil hajatil muliha ارتأيت إعداد مختصر يتضمن أهم المسائل المبتلى بها في العبادات والمعاملات وفقا لفتاوى القائد والمرجع المفدى الإمام الخامنئي حفظه الله. Ake cewa duba zuwa ga tsananin buƙata, sai na yi tunani, na yi duba, na yi tunani wajen in tsara, in shirya wani takaitaccen rubutu wanda ya dunkuli wasu matsaloli wanda ake yawan fadawa cikinsu, ake mu'amala da su yau da kullum, masu muhimmanci, matsaloli na fiƙihu da suka shafi ɓangaren ibada da kuma suka shafi ɓangaren mu'amala ta yau da kullum, daidai da fatawoyin alƙa'id, jagora kuma marja'i mai fansa, Sayyid Ali al-Husaini al-Khamenei, Allah Ubangiji ya tsare shi. Yake cewa wallahi alhamdu faqad tamma hadha al-amalu bi ma'unati ba'd al-ikhwati al-afadil wa bi ijazati maktabi samahatihi dama dhilluh, amilina an ta'umma al-fa'idatu ma'a minhu jami' al-mu'minin. Yake cewa sannan ga Allah dukkan godiya take, haƙiƙa wannan aiki ya cika tare da taimakon shi na rubuta wannan littafi, tare da taimakon sashin Wasu 'yan uwa masu girma, tare da kuma izini da ijaza daga ainihin ofishin shi wannan marja'i a Sayyid Ali Khamenei. Yake cewa kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa wannan fa'ida ta wannan littafi ta game kowa da kowa da dukkanin muminai. Wa nas'alul maula azza wa jalla an yaj'alahu dhukharan lana fi mu'adina wa naf'an li ikhwanina almu'minin, innahu sami'un mujib. Yake cewa kuma muna roƙon Allah majibinci mai buwaya da girma ya sanya wannan littafi ya zamanto tanadi ne gare mu wanda za mu girma a ranar tashi, wato ranar tashin alkiyama, sannan kuma ya sanya shi ya zamo mai amfani ne ga dukkanin 'yan uwanmu muminai ga baki ɗaya, domin Allah maɗaukakin sarki shi mai ji ne kuma mai amsawa ne. Yake cewa Hassan Muhammad Fayyad Hussein, ma'ana shi ne Hassan Muhammad Fayyad Hussein Al'amili. Daga nan kuma sai ya tsallaka abu na biyu, shine yake cewa tamhid, ma'ana haza tamhid shine takdiri, ma'ana shi ma wannan tamhid labari ne, khabar ne na mubtada da aka share takdirin mubtadan. In za a kaddara a ma'ana shine haza tamhidun, ma'ana wannan tamhidi ne, takdirin mubtada shine haza. Yake cewa al-ahkam, sai ya zo zai fara bayani akan hukunce-hukunce. Kamar yadda ya gabata mun yi bayani cewa bayan mutum ya yi imani da mabda'i na tauhidi da annabta da kuma tashin al'iyama, hakan yana lazumta masa wasu abubuwa da wasu dalilai da muka bayyana a karatun da ya gabata, inda muka ishara muka ce a wannan yana lazumta mutum ya zamanto ya yi riƙo da duk wasu dokoki da za su nuna cewa yana yin da'a, biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, sannan kuma ya zama duk abin da zai yi ya zo da shi ne daidai da Allah, yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, daidai a cikin dukkanin aikinsa, inda muka nuna cewa babu wani abu da mutum zai yi a cikin aikinsa, duk wani motsi na mutum, sai ya zamanto akwai wani hukunci na Ubangiji a ciki, kamar yadda muka bayyana a baya cewa ma min waqi'atin illa walillahi fiha hukum, babu wata waqi'a, wani aiki da mutum zai, sai ya kasance akwai hukuncin Ubangiji a ciki. To a nan shine malam zai fara bayani akan wannan hukunce-hukuncen, shine kamar sharar fage, shimfiɗarsa da zai ta shiga karatunsa, tamhidinsa. To a nan gurin su waɗannan hukunce-hukuncen da muka ce suna kasancewa ne a nau'i guda biyu. Hukunce-hukuncen da suke na Ubangiji Allah maɗaukakin sarki suna kasancewa a bisa nau'i ne guda biyu. Akwai abin da ake ce masa alhukumul wad'i, da kuma akwai abin da ake ce masa alhukumul taklifi, kamar yadda malam zai zo ya bayyana mana. Alhukumul wad'i shine nau'i ne na wasu hukunce-hukunce wanda su ne guda biyar, wanda su suke rataya ga aikin mukallafi kai tsaye ba tare da wata wasuɗa ba, suna ta'allaka da aikin mutum ne kai tsaye ba tare da wata wasuɗa ba. Wannan hukunce-hukunce guda biyar ne. Akwai kuma wasu nau'o'i su ma na hukunce-hukunce da su kuma ake ce musu alhukumu alwadi'i. Wannan da muka faɗa shine alhukumu taklifi. Shi kuma akwai wasu nau'i na hukunce-hukunce su ma da ake ce musu alhukumul wadi'i, su kuma nau'i ne na hukunce-hukunce da suke ratayuwa ga aikin mutum, amma da tsarin rayuwarsa, amma ba kai tsaye suke ratayuwa ba, ma'ana akwai wasuɗa. To na farkon misali, kamar mu ce alhukumu taklifi, kamar mu ce wajabcin yin sallah. Allah ya ce a yi sallah ko kar a sha giya da ko abin da ya kama da haka da sauransu. Wannan zai zamanto suna ratayuwa ne ga aikin mutum kai tsaye. Shi kuma hukunci alwad'i yana rataya ne ga suluki, tsari na mutum, ba yana rataya ga aikin mutum bane kai tsaye, a'a, yana baya tasiri ga aikin mutum kai tsaye. Shine ake ce masa alhukumul wad'i, kama al'amura a hukunce-hukunce da suka shafi rayuwa ta aure, kamar abin da ya shafi wajabcin ciyarwa, da abin da ya shafi wajabcin tamkini, da abin da ya kama da haka, da fuska ta mulkiya, mutum ya zamanto yana wannan abin mulki na ne. To shi ma duk waɗannan hukunce-hukunce na mulkiya abubuwa ne da ba sa ta'allaka da aikin mutum kai tsaye. To su ake cewa alhukumul wad'i.
Shi sa malam ya fara da bayanin ma'anan menene al-ahkam, hukunce-hukunce. Al-ahkam jam'i ne na hukum, hukunci. Yake cewa hiyal qawanin as-sadiratu min al-musharri' min ajli tanzimi wa taqnin masirati al-hayat al-amaliyya lil insani fi'lan aw tarkan. Yake cewa hukunce-hukunce su ne wasu dokoki, ƙawani, wasu dokoki da suke zuwa daga wajen mai shar'antawa, da suke sabida me ake wannan dokokin ake shar'anta su? Sabida su tsarawa, su dokantarwa da ɗan adam wani tsari da zai tafi a kansa wajen tsara rayuwarsa ta aiki ta yau da kullum, ta fuskar yayi wani abu, wannan dokokin su ce yayi ko kuma su ce ya bar shi. Wannan shine ma'anar hukunce-hukunce. Sannan ya ce wa hadhihi al-ahkamu allati tuhaddidu wazifata al-insani tijah ay amal aw tarkin tanqasimu ila khamsati aqsam hiya. Yake cewa sannan wannan hukunce-hukuncen dokokin da muka faɗa da suke iyakance wa mutum wani tsari da zai faɗa, da suke ratayuwa ga aikin mutum kai tsaye, su ne wanda muka kira sa da al-hukumu taklifi, al-ahkamu taklifiyya. Yake cewa sun kasu zuwa gida biyar, wanda suke iyakance wa mutum tsarin da zai tafi da rayuwarsa a kai, sun kasu guda biyar. Ma'ana hukunce-hukuncen da suke ta'allaka, suke ratayuwa da aikin mutum kai tsaye guda biyar ne. Kamar shine yake cewa su ne alwajibu, almuharramu, almustahabbu, almakruhu, almubah. Wannan su ake cewa al-ahkamul khamsa da suke ta'allaka da aikin mutum kai tsaye, su ne guda biyar. Ko dai zama wannan aikin wajibi, wannan hukuncin wajibi ne, ko dai zamanto haramun ne, ko dai zamanto ainihin mustahabbi ne, abin da aka so yayi, ko kuma ya zamanto abin da ya zamanto makaruhi ne, ba a so yayi, ko kuma ya zamanto abin halattacce ne, wato mubah a gare shi yayi shi. Shine yanzu malam zai fara mana bayanin ɗaya bayan ɗaya waɗannan abubuwan. Yake cewa alwajib, ma'ana abin da yake, menene ma'anar wajibi? In an ce wannan abin wajibi ne a shari'ar musulunci, me ake nufi? Yake cewa huwal fi'lu alladhi fihi maslahatun kabiratun jiddan ta'aba an at-tarkhis fi at-tarki, ولذلك يجب فعله ويكون تركه موجبا لاستحقاق العقاب من قبيل وجوب الصلاة والصوم. Yake cewa in aka ce wannan abun wajibi ne a shari'ar musulunci, ma'anarsa shine wannan aikin da Allah ya ce wajibi ne, akwai wata maslaha a cikinsa mai girma da take koma ga mutum, wadda wannan maslaha girmanta ya kai cewa babu tana hani ga cewa kan ba a rangwame ga mutum ya bar wannan abin, take ba ta rangwame ga mutum akan cewa ya bar shi wannan maslaha saboda girmanta. Saboda haka wajibi ne ga mutum, aka ce mai wannan wajibi ne, maslahan nan girmanta ya kai ba za ta iya mai rangwame da ya bar shi ba. Yake cewa barin sama yana wajabta wa mutum ya karɓi uquba daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa kamar ta fuskacin yin sallah ko kuma yin azumi, akwai maslaha mai girma a cikin yin sallah, girmanta ya kai ba ta yin rangwame ga mutum a ce ya bar wannan. In ya ba mutum ya bar yin sallah, zai cancanci uquba daga wajen Ubangiji Maɗaukakin sarki. Hakanan shi ma azumi. Sannan yake cewa alharam, yake cewa abin da yake haram, an haramta shi, an hana shi, shine huwa alfi'lu alladhi fihi mafsadatun kabiratun jiddan ta'aba an at-tarkhis fil fi'li ولذلك يجب اجتنابه ويكون فعله موجبا لاستحقاق العقاب من قبيل حرمة الزنا وشرب الخمر. Yake cewa shi kuma aka ce wannan abin haramun ne a shari'ar musulunci, ma'anarsa shine wannan aikin da aka ce ma haramun ne ka yi shi, akwai wata ɓarna mai girma a cikinsa da za ta koma ga kai wannan wanda za ka yi aikin, wanda wannan ɓarnar girmanta ya kai take hani ga rashin, take hani ga rangwame a bisa yin wannan aikin. Ma'ana wajibi ne ga mutum ya nisanci wannan abin. Aka ce haramun, ma'ana wajibi ka nisance shi, ta yadda aikata shi zai jawo mutum cancantar uquba a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa kamar ta fuskacin yin zina, akwai ɓanna a ciki wadda za ta koma mai yin zina. Sannan kamar shan giya, akwai ɓarna a ciki da za ta koma mai yin zina. Shi sa shari'ar musulunci ta zo ta haramta wannan abin, ta yadda in mutum ya aikata shan giya ko ya aikata zina, Allah ya kare mu, zai zamanto cewa wannan abin zai cancanci uquba a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. In an ce akwai maslaha ko akwai barna, duk ba wai dole ba ne dukkanin hukunce-hukunce na shari'ar musulunci ya zamanto cewa mutum dole ya san cewa milaka na cikin wannan abin, me yasa aka ce ka ai kaza, me yasa aka ce ai kaza. Akwai da yawa daga cikin hukunce-hukunce na addinin musulunci ba san me maslahar take cikin su ba ko mafsada, amma umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Na'am, akwai sashin wasu daga cikin da kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi ko abin da ya kama da haka da suke bayyana illa ta hannun zuwa ga wannan abin, ko mafsada ko ɓanna da take ciki, ko kuma maslaha da take cikin wannan abin. Yake cewa al-mustahab, abin da yake mustahabbi, shi kuma mustahabbi huwa al-fi'lu alladhi fihi maslahatun la tablughu حد الالتزام فيجوز الفعل والترك، ولكن يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه، من قبيل التصدق عن الفقراء wa ilqa'i tahiyyati salam. Yake cewa sannan in aka ce wannan abun mustahabbi ne, ana so a yi shi a shari'ar musulunci, me ake nufi? Yake cewa in aka ce wannan abun mustahabbi ne a shari'ar musulunci, abin da ake nufi cewa wannan abun akwai maslaha a cikinsa, sannan maslaha da take cikinsa bata kai darajar maslahar wajibi ba, bata kai darajar maslaha ilzami ba. In an ce ilzami shine rashin rangwame a bisa yin abu ko rashin rangwame a bisa barin abu. To bata kai darajar rashin rangwame a bisa barinsa ba, shi sa ya zamanto ana so a yi shi. Sannan ya halatta mutum ya yi shi, ya halatta mutum ya bar shi, amma in mutum ya yi shi Allah zai ba shi lada, in kuma mutum bai yi shi ba Allah ba zai kama shi ba. Yake cewa kamar ta fuskar yin sadaka, sadaka bata kai darajar wajibi ba, akwai maslaha a sadaka, amma maslahar yin sadaka bata kai maslahar yin sallah ba. Sai zamanto a sadaka abu ne wanda yake mai kyau ne, ko kuma yin sallama ga mutane. Yin sallama mustahabbi ne, amma mai da sallama shine wajibi. In mutum yi ma sallama mustahabbi ne ma sallama, amma mai da sallama shine abin da yake wajibi in mutum yi ma sallama. Sannan ya zo kan abu na biyar daga cikin al'ahkamu taklifiya, hukunce-hukuncen da suke ratayuwa ga aikin mutum kai tsaye a shari'ar musulunci. Yake cewa huwal fi'ilul ladhi al-makruhu huwal fi'ilul ladhi fi hazazatun wa mafsadatun la tasilu darajatal hurma فيجوز الفعل كما يجوز الترك، ولكنه يثاب على تركه ولا يعاقب على فعله، من قبيل تناول الطعام الحار جدا أو النوم في المسجد. Yake cewa shi kuma makaruhi, abin da ba a so shine wani abu da ya zamanto a cikinsa wannan aikin idan mutum ya yi shi akwai nau'i na abin ƙi a ciki da kuma ɓanna, amma ɓannarsa bata kai daraja haramun ba, balle a ce haramun ne a shari'a, sai a ce ba a son yin wannan abin. Sannan mutum ya aikata shi zai ya halatta mutum ya aikata shi, amma in mutum ya aikata shi ba Allah ba zai kama shi ba. Amma in mutum ya bar shi bai aikata shi ba, shi ma ya halatta, amma zai samu lada in bai aikata shi ba. Sannan kuma Allah ba zai mai uquba in ya aikata ba. Sannan in ya bar shi Allah zai ba shi lada. Yake cewa kamar ta fuskacin cin abinci mai zafi za a ce makaruhi ne a shari'a, ko kuma ta fuskacin yin bacci a masallaci, shi ma ba a so, amma wannan rashin san bai kai darajar da za a ce haramun ba. In mutum bai ba Allah zai ba shi lada, amma in mutum ya aikata Allah ba zai kama shi ba. Shine abin da ake cewa makaruhi, ma'ana mafsada, banna da take cikin sa da kin wannan abin a cikin shari'a bai kai darajar da za a ce an haramta shi ba. Sannan abu na ƙarshe daga cikin al-ahkamul khamsa shine abin da ake ce masa al-mubah, ma'ana abin da ya zamanto halattacce ga mutum. Shi kuma mubah daga a shari'ar musulunci an ce wannan abun mubah ya halatta, shine me ake nufi da shi? Huwa al-fi'lu alladhi tasawat fihi al-maslahatu wal mafsada aw kana hunaka milakun fi an yakuna al-mukallaf mukhayyaran fil fi'li wat tark aw mutlaq al-anan, ولذلك لا ثواب كما لا عقاب فعلا أو تركا، min qabili mutlaq al-mashi aw al-julus. Yake cewa shi kuma an ce wannan abin mubah halattacce ne a shari'ar musulunci daga cikin al-ahkamu taklifiyya da suka ratayu ga aikin mutum kai tsaye. Shine yake cewa wani nau'i ne na aiki da mutum zai akwai maslaha a cikin wannan ga mutum, amma kuma da akwai kuma zai yi akwai mafsada a cikinsa, ko kuma a'a banna a cikinsa, ko kuma zai yi a ce milak da yake cikin wannan abin, natijar da take cikin wannan abin bata kai mutum yana da iko a cikinsa ya zaɓa ya yi ko ya ƙi. In ya ga dama ya wannan abin, ya ga dama ya bashi, yana da zaɓi. Allah ba zai kama shi ba, Allah ba zai mai uquba ba.
Da maslaha ciki da barna ciki sun yi daidai da daidai, ko kuma ya zamanto cewa natijar take ciki tana koma ga mutum, bata kai darajar da za a ce an hana ba, sai a bawa mutum zaɓi a cikin shari'ar musulunci ya wannan abin, kamar ta fuskar abu ne wanda yake daidai da daidai, kamar ta fuskar me yake cewa, kamar ta fuskar tafiya, mutum tafiya abu ne mubah a musulunci, ko ta fuskar zama, misali kawai mutum ya zo ya zauna abu ne mubah a ciki, ko misali kamar abubuwa da yawa makaruhat a addinin musulunci, ko misali bacci, kamar yadda ya ba bacci misali, ko abin da ya kama da haka, ko shan ruwa, mutum ya ɗauki ruwa ya sha, mubah, abu ne halattacce. Almuhim, duk wani aiki, tasarrufi, motsi da mutum da zai, babu wata waƙaya sai a cikinta akwai hukunci na Ubangiji a ciki. Wannan ta fuska kisimi na farko, gida na farko da muka faɗa daga cikin hukunce hukunce na shari'ar musulunci, wanda muka kira su da al-ahkamu taklifiyya guda biyar, su ne waɗannan: ko ya zama abu haramun ne, ko mustahabbi ne, ko wajibi ne, ko kuma makaruhi ne, ko kuma halattacce ne mubah. Su ne waɗannan kamar yadda muka yi bayanin su. Sai ke cewa mulahaza, ma'ana wannan abin lura ne. Hadhihi al-aqsamu lil hukm at-taklifi khassa, yake cewa waɗannan rabe-raben guda biyar da muka ambace su sun keɓanci al-hukm taklifi, shine hukuncin da muka ce a ilmul usul suke ce masa hukunci ne wanda yake ratayuwa ga aikin mutum kai tsaye, kamar sallah da muka ba da misali, ko kuma hani ga shan giya da abin da ya kama da haka, suna ta'allaka da aikin mutum kai tsaye ne. Yake cewa wa min al-ahkami ma huwa wad'iyun wa hiya la tata'allaqu mubasharatan bi fi'l al-mukallaf wujudan wa adaman, kas-sihhati wal butlani wal juz'iyya wal mani'iyya. Yake cewa akwai kuma wasu hukunce hukunce, su kuma gida na biyu daga cikin hukunce hukuncen shari'a, wanda su kuma ba sa ratayuwa ga aikin mutum kai tsaye. Su ne muka ba da misali muka ce suna ratayuwa da suluki ne na mutum amma ba kai tsaye ba, tsari na rayuwar mutum amma ba kai tsaye ba, ta fuskar samuwa ko rashi, wanda ya ba da su ne muka ba da misali muka ce kamar rayuwa, abubuwan da suka hukunce hukunce da suka shafi tsari na auratayya, sannan kuma a hukunce hukunce da suka shafi tsari na mulkiya. Mulkiya, an ce wannan abun mulki ne na Zaidu, to wannan mulkiya bi haddi zatiya, wannan aka ce wa hadha mulku Zaid, wannan mulki ne na Zaidu, wannan mulkiya hukunci ne wanda yake wadi'i, amma bai ta'allaka da aikin Zaidu ba, ya ta'allaka da wannan abin na Zaidu ne. Na'am, kamar yadda ake a ilmul usul akwai alaƙa da take tsakanin alhukumul taklifi da kuma alhukumul wadi'i, ta yadda suke cewa ma min hukumin wadi'i illa wa ila janibihi hukumun taklifi. Babu wani hukunci wadi'i wanda yake ta'allaka da aikin mutum, sulukin mutum ba kai tsaye ba, sai ya kasance a gefensa akwai hukunci taklifi daga cikin waɗancan guda biyar ɗin da muka faɗa. Kamar yadda muka ba da misali, azzaujiya zai zama ta hukunci ne taklifi, amma hukunce hukunce da kama wujubin nafaka, wajabcin ciyarwa da ta fuskan miji, hukunci ne wadi'i a gefensa. Ko mulkiya, aka ce wannan mulki ne na Zaidu, hukunci ne wanda yake hukunci wadi'i, amma a gefensa akwai hukunci wanda yake taklifi zai zo, shine hukuncin cewa babu haramun ne wani ya zo ya tasarrufi a cikin abin Zaidu sai da izinin Zaidu. In ya tasarrufi ya aikata haramun. Za mu ce wannan shi kuma hukunci ne ainihin taklifi. Hurma, kamar yadda muka faɗa, hukunci ne da yake ratayuwa ga aikin mutum kai tsaye. In Zaidu ya amfani da wannan abin, haramci ne ya zo ya ta'allaka da wannan amfanin da ya, in dai bai nemi izini da abin ba. Sannan kuma wannan ita ce alaƙa da take tsakanin su. Akwai hukunce-hukunce da ta'allaka da hukunci da suke da alaƙa da hukunci wada'i da hukunci takalifi, da yake wannan abu ne da yake da alaƙa da ilmul usul ba ilmul fiqh ba, ba za mu yi magana a kansa ba. Sannan kuma shi nau'o'i ka rabe-rabe na hukunci wada'i, ya ba da misali kamar siha da budlani, inganci da ɓacin. Aka ce wannan abin ya inganta, wannan aikin sahih, alularsa ta inganta, ma'ana duk abin da ya gina akan wannan alular shi ma sahih, ingantacce ne. Hakan aka ce wannan abin ya ɓaci, baɗin ne, wannan alwalar da ya baɗin ne, to duk abin da aka gina a kansa shi ma zai zama baɗin ne. Haka kamar juz'iyya da suke na yanki, ko kuma mani'iyya, a ce an hana wannan da sauransu, kamar sababiya. Wannan kenan a taƙaice shimfiɗa, ko in ce sharar fage ga ta shiga cikin karatun fiƙo. Sai abu da zai zo a na gaba shine ɓangare na al'ibadat, wanda insha Allahu a zama na gaba ne za mu kawo ci gaba, mu fara karatun al'ibadat, inda za mu fara bayani akan babin taqalidi da ijtihadi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم.